Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan rana ta ƙarshe a cikin satinmu na huɗu a wannan course ɗin da muke gabatarwa na full stack web and mobile development da muke sa rai insha Allahu za mu yi wata 6 muna gabatar da shi. A wannan satin da muka shigo, 4 ga watan August zuwa 7 ga watan August, wanda yau shine 7 ga watan August, mun yi alƙawari akan zamu introduction to back end, a inda muka yi basics na PHP. Rana ta Talata muka yi basics na Python. A jiya Laraba muka yi amfani da MySQL setup da abin da ya shafi ƙirƙiran database, wanda maimakon mu amfani da contact form muka yi amfani da user registration. To a yau insha Allahu muna son za mu gabatar da sabon technology ɗin da za mu koyar wanda zai taimaka mana gurin yin abin da ya shafi back end ta hanyar yin amfani da ilimi da muka koya a ranar Talata wanda ake kira suna Flask. In Allah ya yarda za mu gabatar da introduction na Flask ɗin, mu yi bayani akan me Flask ɗin, me amfanin shi, me za mu iya yi da shi da dai makamantansu. Akwai ɗan slide da na shirya kamar yadda muka saba kowane lokaci. Farko, shi wannan Flask for Python ne, Flask ne na Python. Shi Flask ɗin nan shi microwave framework ne. Framework, in ka ji an ce framework, wato wani irin tsari ne da aka zauna aka shirya aka yi shi wanda zai baka sauƙi gurin gabatar da wani abu. Da ka ji an ce framework, wato wani abu ne wanda aka riga aka shirya shi, an shirya yadda zai iya yin kaza, za a iya yin kaza da shi, za a iya yin kaza. Wato layi ɗan ƙarami za ka rubuta domin ya gabatar maka da wani abu da ya kamata a rubuta ƙaton code wurin yin shi. To shi framework ne, amma micro, ƙaramin framework, domin yana da bambanci da Django. Akwai ɗaya framework ɗin da ake amfani da programming language na Python gurin yin web development, ana kiran suna Django. Django babban programming, babban framework ne wanda yana buƙatar libraries da abubuwa da yawa kafin ka fara amfani da shi. Amma Flask ɗan ƙarami ne, ana yin amfani da shi domin a ƙirƙiri application na website cikin sauƙi da kuma sauri. Wato wanda zai amfani da Flask zai yi ƙirƙiri website cikin sauƙi kuma da sauri. Sannan ana kiran suna micro framework ne saboda baya buƙatar sai ka include ɗin waɗansu daga cikin tools da library, by default yana da kayan shi. Misali kamar gurin form validation da abin da ya shafi database abstractions. Amma dai wannan software ɗin na ko kuma wannan framework ɗin na Flask ɗin nan is very powerful. Saboda haka menene Flask ɗin nan? What is Flask? Flask shi Python based web framework ne da ake creating ɗin web server and web applications. So haka in ka iya creating, in ka iya yin wannan Flask ɗin nan, to zai baka dama kai creating ɗin web, ka iya yin interacting da web server, kayan da suke cikin web server kenan za ka iya yin interacting da su database da sauransu. Sannan zai baka dama kai web app. Sannan lightweight ne and minimal, dan ƙaramin rubutu za ka yi ya baka dama ka yi abin da kake so. Saboda haka yana focusing on simplicity da kuma flexibility. Sannan kuma an yi amfani da, an yi building din shi akan WASGIP suke ce mai, wanda WSGI utility library ne, da kuma Jinja 2 templating engine. Waɗannan injina guda biyu su aka yi amfani da su, da wannan library din da kuma shi aka haɗa aka yi da shi. Idan kana maganan Flask, to ka yi tunanin wani toolkit ne da kake da shi wanda zai baka dama kai creating din any personal website. Any personal website kake so kai creating, za ka iya amfani da shi. Sannan kuma zai baka dama kai creating din RESTful API, wanda a watan da za mu shiga shine watan da za mu zo mu dira akan abin da ya shafi RESTful API, akan abin da ya shafi PHP, Laravel da kuma duk abin da ya kamata akan shi. So in kai tunanin akan wannan, zai baka dama ka creating. Wanda ya create din, ya iya creating yadda zai amfani da RESTful API, zai iya creating din kowane irin application na mobile.
Me mahimmancin shi? Me significance ɗin shi a program? Me significance ɗin Flask a programming na Python? Shi yana da sauƙi ga 'yan koyo, saboda haka ana yin recommending ɗin shi idan mutum yana son zai amfani da programming language na Python, yana son ya creating ɗin web application. To me ko a ce ya je manya-manyan, sai a ce fara yin amfani da Flask. Yana da great prototype da MBS ɗin shi saboda lightweight ɗin shi da kuma very fast gurin rendering, very flexible. Ba a yin forcing ɗinka sai kai amfani da wani tool ko library kamar yadda ake sa sai kai amfani da shi a Django. Sannan zaka iya, is very extensible ne shi, zaka iya amfani da plugins da extension wurin abin da ya shafi authentication da abin da ya shafi systems da makamantansu. Wurin authentication, wurin validation da sauransu, kawai plugin kake buƙata, ka jawo plugin ka ɗaura shi aka yi, kawai ci gaba da amfani da shi. Sannan zaka iya amfani da APIs. Flask yana amfani da, misali, an yi build RESTful API a jikin shi wanda za ka yi amfani da shi a small application da kuma large application. Za ka iya amfani da shi a small application, za ka iya amfani da shi a large application. Saboda haka waɗansu website ne a duniya wanda suka shahara, suka yi suna a duniya, amma ba a san cewa sun yi amfani da wannan Flask wurin creating din shi bane? Kaga akwai Pinterest. Wannan website din shahararren website ne da yake ba mutane dama su je su liƙa kamar signboard ne a gurin. Za ka liƙa, mutane za ka je ka ɗauko wani abu ka zo ka liƙa shi a gurin nan. To an yi creating ɗin shi da wannan, farkon version ɗin shi sun yi amfani da wannan. Sai Netflix. Kowa ya san website ɗin Netflix, mafi yawan kusan san website ɗin Netflix da ake millions of billions of subscribers ne akan site ɗin da suke subscribing ɗin fina-finai na Nollywood, Bollywood, Kannywood, waye da sauransu, duk dai wannan wood ɗin nan za ka iya samun fina-finan a ciki, ana biyan kuɗi a ciki. To site ɗin, ga wanda ya san site ɗin, ya taɓa shiga site ɗin, an yi amfani da wannan technology ɗin ne gurin shi. Sai Reddit shi ma haka. Sai Airbnb da ake cewa International Dashboard shi ma. Amma ka sani, wannan Flask ɗin nan mafi yawan kamfani suna fara yin amfani da shi, bayan ya zauna sai su switching zuwa comprehensive framework, tunda wannan minimal framework. To bayan sun yi aiki, misali an yi shekaru yana ta aiki komai lafiya lau, to tunda sun bunƙasa sai su switching zuwa irin su Django da dai irin su Laravel da sauransu. Domin misali kamar su Netflix gaba ɗaya sun koma amfani da Laravel, sun koma gaba ɗaya amfani da Laravel, suna amfani da Jinja ake ce ne ko Jinja ne, Jinja 6 ne ko me, na manta sunan shi, shine sau kuma akai. Za ku ji idan mun shigo cikin waɗannan ilimin, za ku ji ana faɗan abubuwa, ana faɗan su sweet, su marshmallow, su lollipop, su Jinja, su sauransu, domin haka suke ƙirƙirar sunan framework ɗin, sai su dinga ba shi sunan kayan zaƙi. Wanda ya ɗaci da yawa a ba shi suna mai ɗaci, wanda ya wahala a ba shi suna mai wahala. Saboda haka akwai abubuwan da mutane, yana da pros, wato yana da simple and lightweight, good for small apps da kuma learning. Mutum zai amfani da small apps zai amfani da wannan wurin learning. Full control, za ka iya choosing ɗin tool da aka amfani da su, template ɗin za ka amfani shi, database ɗin da aka amfani da shi, zai baka dama ka amfani da shi. Sai modular, easy to scale with extension, za ka iya amfani da extensions da kake so. Great documentation, yana da clear da well documentation. In ka shiga internet website ɗin da suka yi Flask, za ka samu well documentation. In kana son kaza ga kaza, in kana son kaza kaza, in kana son kaza. Sai RESTful support, yana iya, za ka iya build ɗin APIs ɗinka. Sai debugging tool, yana building debugging da kuma reloader a cikin shi. To menene matsalan shi? Not full stack, shi ba full stack bane. Shi yasa kake buƙatar koyi HTML, ka koyi CSS, sannan ka zo koyi Flask. Saboda haka ku da kuka koyi HTML, kuka koyi CSS, kuna da ilimin front end. Wanda ya zo ya koyi kuma Flask yana da ilimin back end. Saboda haka in mutum ya haɗa waɗannan ilimin, ya ƙware a wancan, ya zo ya ƙware a wannan, ya zama full stack developer. Sannan kuma manual setup requirement, yana buƙatar sai ka yi setup ɗin shi. Ba za ka yi downloading ɗin shi ba kawai ka ce ka fara amfani da shi. A manual installation yake buƙata. Kana buƙatar sai ka installing ɗin Python, sai ka installing ɗin, ba wai yana da wani abu bane kai tsaye wanda za ka yi amfani da shi.
So da dole you have to manually choose to configure the tool ɗin. Sai slower for large project. In mutum zai amfani da large project, misali za ka yi amfani ka wani katon project. In an ce katon project ba, ana maganar ka zo kai wani website ɗin da zai aiki kamar YouTube, kamar Facebook da duka features ɗin shi. Ba ɗan ƙaramin application ba na asibiti ko na makaranta ko na abu. A wannan Flask ya fi ƙarfin shi. Irin dan kare ne wanda zai yi amfani da abubuwa miliyoyin codes da sauransu. To kar ka ba Flask wannan abun, zai baka wahala gurin yin shi. Sai kuma less secured by default. Asalin Flask da ya zo is not secured, amma za ka iya amfani da sauran plugins da wasu abu ka bashi ya zama secure. Sai kuma no admin panel, ba shi da admin, ba wani admin panel da za ka iya amfani da shi. Ka za ka ƙirƙiri admin panel ɗinka kaman Django. Flask does not come with inbuilt admin interface, ba shi da admin interface kaman Django. Saboda haka mun zaɓi muku Flask ne saboda shi ne ƙaramin framework ɗin da za ku iya amfani da shi ku zama back-end developers. Saboda haka kun koyi HTML da CSS, ba ku da matsala. Sai yanzu kuma za ka ɗauki Flask. Kamar yadda ka koyi PHP, bayan ka koyi HTML da CSS, ka zo ka koyi PHP, ka haɗa back end da front end, sai ka zama full mene, full stack development. Waɗansu da suka ji mun ce za mu yi wannan program ɗin na full stack development, sun yi tsammanin kawai ɗan abin da za mu karantar kenan. Domin ana yaudarar mutane da irin wannan, a ce za a karantar da full stack development, sai a zo a karantar da kai HTML, sai a zo a karantar da kai PHP, shikenan da gaskiya an koyar da kai da full stack development. Amma mu ba haka ba ne. Kuna ganin kowane sati sai mun ɗauki application an yi shi, a yi maka application tun da farkon shi har ƙarshen shi, saboda a goya maka tsakanin kowane karatu. Wannan satin kun ga abin da muka yi. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin asalin yanda za mu ƙirƙiri full stack, za mu koyi Flask ɗin da mai abubuwan da za mu yi amfani da shi wurin creating Flask. A matakin farko, mai ɗalibi yake buƙata in yana son zai developing ɗin website da zai yi amfani da Flask? Na farko, za ka iya amfani da kowane irin, as far as ka yi installing ɗin Python akan kwamfuta ɗinka. Kar ku manta, Flask for Python ne, na Python ne. To da kana buƙatan ka installing ɗin Python. A last video ɗinmu da muka yi na ranar Talata, mun nuna yadda ake installing ɗin Python. In ka installing ɗin Python ɗinka, kana buƙatan IDE. In kana son IDE, za ka iya amfani da Notepad kai tsaye kawai, Notepad ka rubuta shi. In dai ka san da za ka rubuta code ɗinka, ba ka da matsala, zai yi maka aiki. Amma kana buƙatan IDE mai kyau irin su misali PyCharm, irin su VS Code da dai sauransu, kana buƙatan su. Farko ka fara defining ɗin folder ɗinka. Misali, mu zo file, mu ce open folder, ba ruwanmu da inda yake, mu sake kai shi wannan, sai mu ƙirƙiri folder ta farko, sai mu sa mata suna Flask Tutor. Sai mu selecting ɗinta, Flask Tutor, mu selecting ɗinta. Me abu na farko da kake buƙata bayan ka ƙirƙiri wannan folder ɗin ka shigo cikinta? Kana buƙatan wani file mai suna app.python, shi kake buƙata. Za ka sa app.py. Wannan shine file ɗin da kake buƙata. Abu na farko da kake buƙata kenan a ciki. Za ka iya zuwa ka ƙirƙiri waɗansu files ɗin da kake buƙata, waɗansu folder, domin a yanzu muna son mu rubuta yaya yake aiki, yaya ake yin shi. To bayan ka wannan, abu na farko sai ka rubuta from Flask da small letter, from Flask.
Sai ka sa import, sai ka sa Flask capital letter. Kar ku manta, Python ne, baya buƙatan termination. Flask import Flask. To sai ka ce app equal to wannan Flask, sai ka buɗe bracket ɗinka, sai ka sa double dash dash guda biyu. Dash ba hyphen ba, kun san wannan shine hyphen ko? Ba shi ba, wannan dash dash guda biyu. Sai ka ce name, sai ka sake sa dash dash ɗinka guda biyu. Kar ka manta, ba maganar termination. Sai ka zo ka rubuta if dash dash name is equal to dash dash name. Me kake so ya yi? Sai ka ce app dot run, sai ka ce debug equal to true, sai ka sa comma, sai ka ce port equal to misali 5000. Daman by default 5000. Wannan shine framework ɗin da ake rubuta ma Flask. Shine abin da ake rubuta ma Flask. Wannan shine framework ɗin da ake rubuta ma Flask. To amma a yanzu akwai wani abin da ake ce ma route. Routing. Me routing? Idan ba ku manta ba, lokacin da muke so mu kira shafi a PHP ko a HTML, muna rubuta sunan file ɗin, sai mun sa dot extension ɗin shi. Misali index.html ko index.php ko about.html ko about.php. To inda Flask yayi, akwai abin da muke ce ma routing. Route shine ka faɗi wa shafi kaza a ina yake, sannan da wani suna za a kira shi ya buɗe. Saboda haka za mu dawo tsakiya nan gurin, in between nan gurin, a nan ne za mu yi routing ɗin. Ta yaya ake yi? Sai ka sa @app, @app, sai ka sa dot route, dot route, sai ka buɗe bracket, sai ka sa quotes ɗinka, sai ka sa forward slash. Me wannan yake nufi? Cewa na yi wannan shafin nawa na wannan app ɗin nan, app.py ɗin nan, cewa shi ne yake dandarin shafin, dandarin folder ɗin nan. Wato yana root folder ne, daga folder ɗin, daga shi babu komai. Abin da ake nufi da root folder kenan. Misali yanzu idan mun buɗe shi, bari mu right clicking, mu ce reveal in Explorer. Me sunan folder ɗinmu? Flask tuto ko? To abin da muka ce route ɗin, wannan route ɗin nan namu tana tare da asalin root folder ɗinmu. Idan misali kamar mun sa route ɗinmu, muka sa misali kamar view slash, misali mun ce abin da muke so ya buɗe mana sai ya shiga wata folder a cikin nan mai suna view, sannan ya buɗe mana file ɗin da ya gani. Shine amfanin wannan route ɗin nan. Ina son mana shi a hankali ne don mu gane menene basics ɗin muke yi.
To yanzu tunda mun ce mai wannan route ɗin, to dole mu zo mu defining shi wannan route ɗin da aka ce mai. Wannan route ɗin da aka ce mai shine asalin root folder ɗinmu. Idan mun buɗe website ɗinmu, wannan muke son ya buɗe mana. Wa muke so? Sai mu zo mu declaring ɗin function. Kowa ya san function a Python kawai ana sa def ne ko? Za a sa def. To sai mu gaya mu ce misali kawai mu ce home. Mun ce home. Mun yi defining ɗin mene? Mun yi defining ɗin function ɗinmu. Mun sa function mai suna mene? Home. Idan muka sa wannan colon ɗin, muna nufin cewa ba mu gama statement ɗinmu ba. So da haka sai mu ce mai return. Return. Sai mu gaya mai abin da muke so yi mana. Sai mu gaya mai muke so yi mana. Me muke so mu ce mai? Welcome to Flask for Python in at kai at duniyar kwamfuta. Me muka yi a nan gurin? Abin da kawai muka yi a nan gurin, abin da muka yi a nan gurin, mun zo mun yi defining ɗin route ɗinmu ne. Mun ce idan muka kira website ɗin nan namu, in mun kira shi ko mun ba shi suna ko mu ba shi suna ba, misali mun ce mai index ko ba mu ce mai index ba, ko mun ce mai home ko ba mu ce mai home ba, muna kiran server ɗinmu da muka bata port 5000. By default daman Flask yana ƙirƙiran 5000. To ko da mun ce mai wannan, me yasa muka ce mai wannan debug? Wannan mun ce mai debug saboda ya gane cewa ba loader bane. Cewa wannan application ɗin da muke yi muna kan testing ɗin shi ne. Saboda haka idan mun rubuta code, ba ma buƙatan sai mun sake running ɗin application ɗin nan, sai dai idan mun sami error. Shine amfanin wannan debug equal to true. Amma in mun sa false ɗin nan, muna so mu gaya mai cewa fa application ɗin namu is totally ready, is ready ga baki ɗaya. To shi kenan, mun riga mun gama. Mun riga mun gama. Wannan shine abin da muka yi. In ka tashi zaka ce Flask from Flask import Flask da capital letter. Sai ka ce app equals to Flask ɗin nan da kai importing, sai ka sa dash dash guda biyu, sai ka sa name, ka sake sa dash dash, ka rufe shi. Sai ka zo ka ce if dash dash, wato abin da ake nufi idan ya ga name ɗin nan is equal to name, ba mun sa mai name ba, saboda haka to ya tabbatar application ɗinmu is under debugging, sannan ya bamu port ɗin nan da muke so. Wannan shine kawai. Wannan routing ɗin nan kuma da muka yi shi, mun ce idan mun kira wannan pejin, in mun kira port ɗinmu, in mun kira wannan site ɗin nan namu, to abin da muke so da kai shine ka zo mana da shi a matsayin sunan shi home. Wannan home ɗin kuma sunan shi, ka mana returning ɗin "Welcome to Flask for Python at duniyar computer." To yanzu ya zaki sa Python ya running? Gashi dai muna da folder mai suna Flask Tutor, mun sa app.py, kuma mun ce a browser zai yi aiki. To yanzu ya za ka kira shi? Za ka zo ka buɗe browser ne ka sa app.py? Ai ba zai yi aiki ba, saboda Python yana buƙatan Python interpreter ya aiki. To shi ne advantage in Flask ɗin kenan. Advantage in Flask ɗin kenan. Saboda haka yanzu kawai abin da zamu zo mu gaya mai, sai mu kira terminal. Kun san terminal oga ce, sai mu kira ta. In mun kira ta, ba gashi ta kawo mu cikin nan gurin ba? Dan Allah, ya muka faɗa ana kiran file ɗin Python? Ba za ka kira Python bane ka kira sunan file ɗin. To da kawai za mu kira Python, mu ce Python da Allah zo. Python zo da Allah. Muna da wani file mai suna app.py. Muna da shi, da Allah, muna da wannan file ɗin. Sai ka sa enter. Saboda haka yanzu abin da ya ce mana, ba mu da module a cikin wannan. Saboda haka wannan abin da muka yi akwai matsala. Ba module. Lallai Ya ga mun rubuta Python kuma yana ƙoƙarin importing ɗin Flask, amma ya ce no module Flask a cikin wannan karatun namu. Subhanallah. Kenan akwai wani abin da muka rage bamu ba. Eh, muna buƙatar mu saukar da ilimin Flask akan wannan website ɗin namu. Shine advantage ɗin wannan abin. Wato ko da ka zo ka rubuta Flask ɗinka, ba zai yi running ba. Ko da ka ce Python, tunda har ka ce mai import Flask, ka ce mai from Flask import Flask, ai bai san wannan ilimin ba. Sai ka gargado ilimin Flask gaba ɗaya, duka ilimin Flask sai ka gargado shi, ka zuba shi a cikin wannan folder ɗin, sai ka buga shi gaba ɗaya. Saboda haka yanzu me zamu? Sai mu ce mai pip install Flask. Abin da yake so ka ce mai kenan, kana buƙatan yi maka downloading ɗin ilimin Flask, ya zuba maka shi a cikin wannan folder ɗin taka. So da sai mu ce enter. Kana buƙatar internet, so da haka ina buƙatar internet. Zan zo in buga shi. Ya ce you may install Python package into your global environment, which can be cause conflict between waye waye da sauransu. Will you allow me to create environment? A'a. Bari mu create an environment ɗin da ɗalibai. Saboda karatun muke yi. Bari mu clearing ɗin wannan. Bari mu clearing ɗin shi. Yanzu abin da muke buƙata a nan gurin, ya mana magana yana buƙatar mu create an environment da zai iya yin running ɗin Flask a kan shi. So da za mu yi clicking ɗin nan wurin search ɗin nan, muna gani, za mu zo mu ce muna son mu amfani da show run command. Show run command, za mu taɓa shi. In mun taɓa shi, ka rubuta Python kawai, Python, Python. A wannan Python ɗin za mu ce muna buƙatan Python. Kun ga create environment. Kun tuna ɗare da muke son mi wancan ya hana mu mi, ya ce saboda yana buƙatar environment ko? Sai ka zo kai clicking ɗin shi. To yanzu ya ce maka zai maka create ɗin dot view virtual environment in current space. A cikin wannan folder ɗin taka ta Flask ɗin nan, zai maka wani file mai suna .venv. Sai ka ce mai OK. So da gashi ya ce maka zai amfani da shi a cikin wannan, sai mu ce mai eh, running ɗin wannan interpreter ɗin. So da haka gashi na yanzu yana yi. Za mu gashi ya sa mana wata folder mai suna mene? .Env, environment ɗin shi. Gashi nan yana yi, yana create ɗin environment ɗin, yana installing ɗin. Me yake installing? PIP ɗin yake installing. So da haka yanzu gashi ya gama. Muna buɗe cikin nan gurin, za mu ga ya saka mana akwai su include, akwai su lab, akwai su script, ga wani git goal, ga pip.pyz, ga p environment.configuration ɗin shi, ga su nan, ba ruwanmu da su. To still yanzu mu gani za mu iya running ɗin shi. Me muka ce? Python ko? Python, sai muka ce za mu samu ne app dot me py ko? Mu sa enter. Me ya ce mana? Har yanzu yana da problem na mene? Yana da problem na Flask. So da yanzu mu ce Install Flask. Bari mu gani. Bari mu ce Python -m, mu ce picture pip, mu ce install Flask. Amma ai bana karanta in gani me yake ce mu. Ok, PIP ɗin ne yake cewa bai san da shi ba, kuma ƙarya yake. Shikenan. Me yace? No module name PIP generated. Saboda haka abin da ya faru, wannan abin da muke rubutawa bai wannan ba, mun riga mun goge duk abin da muke so za mu yi. Saboda haka yanzu za mu yi install. Bayan mun create environment ɗinmu, za mu yi installing ɗin shi Flask a cikin shi. Saboda haka za mu ce pip, sai mu ce install, sai mu ce Flask. Saboda haka gashi yanzu yana installing ɗin Flask. Haka yanzu gashi yana installing ɗin Flask ɗin. Saboda haka yanzu ya ce mana a newer version is available. Wannan newer version is available na mu muna da mun yi installing ɗin 25.1.1, amma sun ce akwai 25.2. Saboda haka za ka installing, sai ka rubuta python python.exe, sai ka ce m, sai ka ce pip install, sai ka ce --upgrade pip. Shi za ka rubuta. Wannan shine hanyar da za ka yi amfani da shi don ya maka upgrading ɗin shi software ɗin. So da gashi zai shiga cikin internet, zai upgrading. So da yanzu gashi yana installing ɗin package ɗin pip ɗin, ya ce duka girman shi is just 1.8 MB. Saboda haka yanzu ya riga ya gama. Ko da mun zo mun ce nuna mana pip, muka ce mai --version, za mu ga ya gaya mana version ɗin shi yana amfani da version 25.2. Saboda haka ba mu da matsala. Saboda haka yanzu me problem ɗinmu, me wani problem muka samu? In ka sami irin wannan problem ɗin, kai uninstalling ɗin Python ɗinka, sai kai install ɗin shi daga farko. Gurin installation ɗin shi, sai kai checking ɗin cewa ya yi maka adding ɗin path a jikin lokacin da yake installing. Saboda haka zai maka installing ɗin path ɗin. Saboda haka yanzu ba mu da matsala, za mu sake rubuta abin da muka goge. Za mu ce from Flask, sai mu ce import, sai mu ce Flask, sai mu ce install Flask. So haka sai mu ce ba mu app ɗinmu, mun ce mai name ne, za mu ce mai route ɗinmu, za mu define ɗin route ɗinmu kamar yadda muka define, muka ce sunanta home, sai muka ce mana returning ɗin, ya mana returning ɗin a duniyar computer. Duniyar Computer Institute. So haka za mu zo mu ce idan if name is equal to name, then abin da muke so shine mana app ya mana run debug equal to true. Sai wannan mu gaya mai muna son ya bamu 5050 muke so. A host mu bar host, ba sai mun sa host ba. Host mu sa mai, ba sai mun sa host ba. Kawai mu ce muna son port ne, port muke so.
Port mu ce mai 5000. Wannan shine abin da muke so. Me ya kawo mana wannan kuma a waje? Wannan shine. Saboda haka yanzu mun riga mun gama tsara page ɗinmu yanda muke so, kamar yanda muka yi. Na goge shi ɗazu ne saboda ya ce mana yana da problem. Yanzu muna fatan ya mana running ɗin shi. Saboda haka yanzu za mu zo mu ce mai Python, sai mu faɗi application ɗinmu app.py. Ya ce mana app.not recognize. A ya riga ya yi. Ya ce debug on. Kun ga ya ba mu route ɗinmu. So za mu yi clicking. Idan muka clicking, zai buɗe mana browser ɗinmu. In ya buɗe mana browser, kun ga ya ce mana "Welcome to the Flask app at Duniyar Computer Institute." Wannan shine mataki na farko na fara yin amfani da wannan programming language na Flask. Kawai abin da muka kira, kawai mun kira wannan server ɗin tamu ne, ya ba mu 127.0.0.1, sai ba mu colon, sai ba mu 5000, sai ya ce "Welcome to." Kuma haka zaka iya embedding ɗin shi. Misali, mu sa h1, mu kulle, mu zo nan mu sa h1, mu kulle, mu dawo nan ƙasa ma mai wani rubutu. Amma in kun duba za ku ga mun sa forward slash, nan ma mun zo mun sa forward slash saboda muna son mu concatenating. Kun gani, return, return. This is sample Flask running on 5000. Be saving, be refreshing. Kun gani, "Welcome to Flask app at Duniyar Computer." Gashi duk abin da ka sani na ilimin HTML ɗinka kana zubawa a gurin nan lafiya lau. Za ka yi website ɗinka lafiya lau. To wannan mai shafi ɗaya kenan. In kana da mai shafuka da yawa, haka za ka zo kai ta defining ɗin shafukanka. Misali, kana da about, kana da misali, mu dawo nan inda muka zo muka ce route ɗin nan, mu zo mu ƙara wani route, mu ce mai about, mu ƙara wani route, mu ce mai wannan. Haka za mu ta yi. Saboda haka ina ganin za mu iya tsayawa a nan gurin. Mun ɗan samu tedious akan waɗansu abubuwa ne na installation da sauransu. So amma dai wannan da muka yi, idan ka duba za ku ga yana mana running a cikin wannan sabon tamu ta local host ɗinmu mai 5000. In kana so kai terminating ɗin shi, in za ka yi restarting ɗin shi, sai kai wannan. In za ka debugging, ga kuma akan pin ɗin da yake debugging, 138-5172-YY da sauransu. So da haka yanzu idan kana son kai terminating, ko za ka sa Control C. Yanzu ka yi terminating ɗin wannan server ɗin, saboda haka baya running. Ko ka zo ka yi refreshing ɗin shi, zai gaya maka babu wannan server ɗin, domin server ɗin ba ta running. Kuma idan ka zo nan gurin ka canza, ka zo nan gurin ka canza, ka ce kana son server ɗinka ta zama, misali, let's say a ce 7890, kai saving ɗin shi, ka zo ka sake running ɗin shi. Mu ce py, za ka iya cewa py kawai ya ishe ka, ba sai ka sa Python ɗin ba. Py, sai ka ce me sunan shi, app.py ko? Gashi nan yana running. Kun ga yana running akan wannan server ɗin. In muka click ɗin shi, gashi yana running akan wannan port ɗin nan. Ba ka da problem. Shine amfanin port ɗin. Zai iya yiwa akwai wani application ɗinka a wani guri ka sa shi yana running a wata port. In kuma ka bashi daman default port na PHP 80 ne, 80 80. To sai aka baka dama kana da ƙarfin da aka iya rubuta duka port ɗin da kake so. Zai iya yiwa ma a cikin kwamfutan ka ka sa application da yawa yana running a wancan, yana running a wannan, yana running, kawai sai ka dinga bambanta su da harkar ports ɗinka. Wannan shine. Mu duba mu ga yadda muka saka wannan. Mun sa backslash dan ya raba mana shi. Misali, in muna so za mu sa backslash a nan. In muka sa backslash, za mu zo mu ƙara da wani abu. Misali, mu zo mu rubuta, mu ce misali, maimakon nan mu zo mu ce h2.
Page to about us. Misali, gashi, kun gani wannan shafin namu gaba ɗaya ba wani shafin HTML. Kuma idan muka buɗe cikin folder ɗinmu da yake, mu je desktop, buɗe folder ɗinmu Flask Tutor, za mu ga babu wani file ɗin nan sai wannan file ɗin nan dai na app. Wannan shi ne yake running, kuma gashi nan yana running a sama. Saboda haka baka da wani problem, baka da matsala ko misƙala zaratin a lokacin da kake ƙoƙarin yin amfani da shi Python ɗin. So yanzu let's say a ce muna son mu creating ɗin, ba wai muna son mu amfani da wannan bane, muna son mu amfani da normal HTML page. Normal HTML page muke so mu amfani da shi. Normal HTML page muke da shi. To a tsari kana da folder manya-manya guda biyu da kake buƙata a cikin nan gurin. Na farko, za mu ƙirƙiri wata folder mai suna static. Static. Sannan za mu ƙirƙiri wata folder mai suna template. Waɗannan foldojin su ne manyan folder ɗin da kake buƙata a yanzu in za ka yi developing ɗin Flask website sosai. Misali, wannan duk mu goge shi, mu bar shi don za mu zo mu gyara. Duk kayan da za ka yi amfani da su na HTML, duk abin da ka yi amfani da shi na HTML, to ana son ka sa shi a cikin templates ɗinka ne. Misali, let's say a ce muna da file mai suna home.html. Za mu saving ɗin shi a cikin template. Ina fatan mun gane. Muna da about.html. Muna da misali, let's say a ce contact us, contact.html. Muna da su. Kun ga inda na sa su ko? To idan muna son mu saka CSS fa, shi kuma CSS shi za mu saka a cikin static. Misali, kamar mu ce style.css. So a yanzu mun fahimta cewa a structure ɗinmu na Flask akwai inda muke buƙatar mu ajiye waɗansu abubuwa, akwai inda ba mu buƙatar mu ajiye su. Mu dawo cikin folder ɗinmu, za mu ga gashi wannan e.venv ɗin nan, wannan folder ɗin da aka sa mata dot ɗin nan, idan ka ɗaura ta a asalin server ta internet, ka sa ta akan Apache server, ba a ganin ta, batacciya ne. Wannan dot ɗin nan da aka saka yana nufin hidden folder. So ko da ka ɗaura ta a sama, kar kai mamaki in ba ganta ba, tana nan amma ta ɓoye. Sai idan ka shiga gurin setup ɗinka, settings ɗinka, ka ce kana son a bayyana maka hidden folders ɗinka, sai ya bayyana. Amma a nan Windows ne kake ganin ta. Ya take a Windows shine kaman haka: kai right clicking, ka ce more option, ka ce properties, ka shiga cikin security, a sharing, a general. Kaga inda aka sa hidden ɗin nan? Wannan hidden ɗin, in ka taba haka, kai haka, ka ce mai a, ka ce OK. Ba ga folder ɗin ta ɗan wani ɓace ba, ta ɗan yi haske ko? To wannan yana nufin wannan folder ɗin a cikin wannan a ɓoye take, tana ɓoye ne. To in an kai ta a Windows, haka ake ɓoye folder. Inda zan zo nan gurin in ce view, in ce ina son Kun ga na ce ya nuna min hidden items. Inda misali ban taɓa nan gurin ba, duk wanda ya shigo nan gurin ba zai iya gane cewa akwai wata folder ɓoyayya ba. To wannan folder ɗin da aka sa mata .venv ɗin nan, folder ce wanda in ta hau sama a server na Apache take ɓacewa, ba a ganin ta. Amma a Windows dole sai an ce ta ɓace. Mu kuma ba ma buƙatar ta ɓace a nan gurin. Saboda haka yanzu ya za a yi? Akwai matsala. Sai na dawo na shiga cikin view ɗin nan nawa, na ce mata show, sai in ce mai item, sai in yi right clicking ɗinta. In na right clicking, sai in ce show more option, sai in ce properties, sai in dawo in ce a'a, hidden folder taɓa fito ba. Sai in taɓa shi, in ce mai a. Yanzu zai dawo min da duka folders ɗin, duka komai da komai zai dawo min da shi. Shikenan. A nan gurin muna ganin ta, amma ana ɗaura ta akan Apache server za ta ɓace. Mun gano dalilin ko? To wasu folder muka ƙara? Kar ka dinga kallon wannan, ka kalli wannan statics ɗin nan da wannan template, su kawai za ka kalla, su kawai za ka kalla, su ne kawai za ka kalla, su kake da su. To wannan static folder ɗin nan taka, static folder, sorry, wannan static folder ɗin nan taka shine zaka ajiye CSS da su Java ɗinka. Shi kuma templates ɗinka nan, templates ɗinka shine misali inda zaka je ka rubuta codes ɗinka. Shi kuma a nan gurin zaka ajiye, a cikin template zaka ajiye. Ka ƙirƙiri folder mai suna template, ka ba su suna. To yanzu mu dawo cikin wannan file ɗin nan namu, duk mu goge su, mu goge su, mu cire su, ko mu cire su zamu ce. Mu dawo wannan page ɗin namu, mu goge duk abin da muka sa ya mana returning, duk abin da ya mana returning mu goge shi, mu goge shi. Mu goge shi, mu bar shi. Return. A wannan return ɗin muna son za mu shishigo da fejikanmu. Waɗannan fejikan, about, contact da home, muna buƙatan su shigo cikin nan domin muna buƙatan mi routing. Wannan routing ɗin da muke buƙatan mu yi, muna son da zaran an yi clicking ɗin about ya buɗe mana shafin about, da zaran mun ce ya buɗe mana contact ya buɗe mana shafin contact. So da haka yanzu akwai abin da za mu ƙara. Za mu sa, bayan mun sa import Flask, sai mu zo mu ce mai muna son mu importing ɗin render template. Ban sa in ba ko? Render_template. Muna son yi mana rendering ɗin templates ɗin. Shi kenan abin da za mu ƙara, domin muna son za mu shigo da waɗansu shafuka. So da haka yanzu za mu zo gurin return ɗin nan. A wurin return ɗin nan namu, sai mu gaya mai cewa muna son yi mana return ɗin render templates ɗinmu. Wannan render templates ɗin nan namu, sai mu buɗe bracket, square bracket. Wannan mu cire shi. Sai mu zo mu faɗi wannan home ɗin a ina, wani page ne muka bashi home. Sai mu ce mai wannan ne home.html, shi ne muka bashi. Wannan route ɗinmu na farko kenan. In mun ce ya buɗe mana home page, in mun ce ya buɗe mana home, kar ku manta dole za mu sashi a cikin ƙausain ɗin nan. Ya buɗe mana. Sai mu zo mu sake defining ɗin wani, sai mu ce mai shine about ɗinmu. Amma muna buƙatar kowanne sai mun ce mai at app.route dot at app.route, app.route. Sai mu buɗe, sai mu ƙara sa open quote ɗin nan namu, sai mu sa slash, sai mu ce about. Me wannan abin da muka yi? Mun zo mun ce muna da wata route, muna da wata link, muna da wani link, shine route ɗin. Muna da link ɗin da za a yi clicking. In link ɗin an taɓa shi ya buɗe, abin da muke so kawai ya rubuta mana, ya sa mana slash wannan sunan, kar ya faɗi wani irin extension ne yake da shi. HTML ne, PHP ne, JavaScript ne, kar ya kuskure ya faɗa mana, ba ma son ya faɗa mana. So da sai mu zo mu defining ɗin shi kamar yadda muka yi defining ɗin wancan. Mu defining ɗin shi, mu ce mai sunan shi about. About. Za mu sa colon, sai mu zo mu ce mai return, sai mu ce mai render template, sai mu buɗe, sai mu sa quotes ɗinmu, sai mu faɗi sunan pejin. Me sunan pejin ɗin? About.html. Sai mu zo mu ƙara faɗan wani at route. Na gaya mun ƙarami ko? At app.route, sai mu sake gaya mai, sai mene? Contact. Contact. Sai mu gaya mai za mu yi defining ɗin shi, sai mu gaya mai sunan shi contact, shi muka ba contact. Sai mu buɗe shi, sai mu sa colon, sai mu ce mana return, sai mu ce render template, sai mu faɗi sunan pejin, mu ce sunan shi mene? Contact.php, contact.html. Waɗannan su ne routing ɗin da muka ƙirƙira. Bari mu haɗa kowanne da ɗan uwan shi. Ko? Yawa, kowanne mun haɗa shi da ɗan uwan shi. Wannan shine abin da muka yi. Saboda haka yanzu abin da muka yi, idan mun zo nan mun ce mi running ɗin shi, kun gani yana ƙoƙarin yin, yana ya ce mana ya yi ƙoƙarin yin executing, amma ya samu akwai self response da bai iya gabatarwa ba. Saboda haka gashi idan muka duba, saboda wannan S ɗin da ba manta ban sa a templates bane, templates ya kamata in ce, ba templates ba. Saboda haka yanzu gashi babu wani abu. Ko da mun koma cikin shafinmu, mun koma shafinmu na homepage, muka zo muka yi rendering ɗin shi a matsayin HTML rendering. This is home page. This is home page. Idan muka yi running ɗin shi, ina ya kawo mu? This is home page. Saboda haka za mu zo mu zuba duk abin da muke so mu zuba a cikin shi. This is home page. Haka idan muka zo muka ce mun shiga, mu copying ɗin shi baki ɗaya, mu shiga about, mu pasting, mu ce this is about, about. Mu zo wannan contact, shi ma mu pasting, mu ce contact, mu ce contact. So me muke nufi da route? Yanzu idan mun zo nan mun ce slash about, da ka sa enter, gashi ya ce maka this is about page. Baka bukatan su Jamilu za su gano cewa me kake yi. About.html ko about.php ba za su sani ba. So haka ba za su iya gane wannan website ɗin da wani yare aka yi. Kuma da za ka yi right clicking, kana son ka duba source code ɗin shi, zai baza maka capacity ne kawai, zai gaya maka babu wani abu, kawai normal page ne na HTML. Amma wannan Flask kenan. Very simple, minimal, yana kuma da simplicity. To advantage in shi, ya haƙuri, za ki iya tafiya. Advantage in shi, To daga cikin advantage ɗin da ake da shi na amfani da Flask ɗin nan shine yanda zai iya baka dama kai dynamic content, ka ƙirƙiri wani shafi ƙwara ɗaya wanda akwai komai a cikin shi, akwai link ɗinka, akwai HTML DOM ɗinka, akwai komai a cikin shi. Sauran pejikanka su kuma, sauran pejikanka sai ka zo ka saka duk abin da aka saka. Misali, mun zo mun ce a home page mun yi creating ɗin wannan, a about us shi ma mun zo mun yi creating ɗin wannan, akwai matsala. A home page mun zo mun yi creating ɗin wannan, akwai matsala. Ya za a yi kowane page sai mun yi creating ɗin skeletal na HTML, kowane page kuma sai mun kira CSS ɗinmu, kowane page sai mun kira Java ɗinmu? A'a, mu ƙirƙiri wani shafi ƙwara ɗaya da shi ne za mu ce kai kai ne oga, kai da kake oga, kai ne kaɗai oga. Za mu zo mu zuba maka kayan da muke so, kuma za mu ƙirƙiri yanda muke son mu ƙirƙiri shafinmu. Saboda haka wannan pejin ana kiran suna base. Za mu ce mai muna da wani peji mai suna base. Za mu ce mai base.html. Muna da wani peji mai suna base.html. A wannan base ɗin shine za mu zo mu ƙirƙiri template ɗinmu na HTML ɗinmu. A shine za mu zo, shine dalilin yin amfani da irin wannan programming language, irin su framework irin su Flask da su Django da sauransu, ya rage maka sauƙi gurin maimaita abubuwa, baka buƙatar maimaici. So haka yanzu ya za mu zo, shine za mu zo mu ƙirƙiri skeleton ɗinmu na wannan ɗin. Saboda haka yanzu a cikin nan wurin title ɗin nan namu, za mu zo mu ƙirƙira mu ce wannan gurin muna son ya dinga canza mana title. Saboda haka za mu sa, kun ga abin da muka sa, mun saka double mene curly brace guda biyu. Da muka saka curly brace, sai muka ce mai sunan shi title, title, title. Mu ce mai menene wannan abin da muke so mu yi? Muna son mu ƙirƙiri dynamic title. Tunda muke yin aiki da ku, duk title ɗin da za mu zo mu rubuta, muna rubuta shi manually ne. To abin da muke so shine idan an buɗe home page, nan gurin ya rubuta mana menene title ɗin, sunan shi home page. In an buɗe contact us, ya buɗe mana, ya ce mana contact us a gurin, wato ya dinga ba mu sunayen dynamically. So ya za mu saki dynamic? Sai mun saka shi a cikin curly brace guda biyu. Sai mu zo mu sa link, mu zo mu sa link ɗinmu na style sheet ɗinmu. Shi ma link ɗin nan namu za mu gaya mai inda page ɗinmu yake. Za mu saka double curly brace ɗin nan, sai mu zo mu ce URL 4, abin da ake ce mai kenan URL 4. Sai ka faɗi ina yake, a ina yake, a ina muka ajiye shi, a ina muka ajiye style sheet ɗinmu, static ko? Sai ka ce to yana cikin static. Sai ka sa comma bayan wannan, ka sa comma, sai ka ce file name ɗin shi, file name ɗin sai ka ce equal to, shi ma sai ka ƙara sa mai wannan, sai ka faɗi ina yake, me sunan shi, style.css. Shi kenan yadda za ka yi ka ƙulla alaƙa tsakaninsu. Shi ne yadda za ka ƙulla alaƙa tsakaninsu. Gashi da yadda muka saba yin CSS ɗin, kawai za mu ce link, mu ce rel, sai mu ce ga inda yake, mu ce yana cikin static, yana cikin kaza. To yanzu tunda muna son ya zama dynamic, me yasa muke son ya zama dynamic? Muna son zai iya yiwa pejin da za mu buɗe, misali let's say a cikin template ɗin nan kuma muna da wata folder a cikinta. To dole mu ce mai asalin inda link ɗin mu yake kuna guri ɗaya da shi ne. Zai duba zai ga a ciki, zai ga akwai wata folder mai suna static, file name ɗin kuma sunan shi style.css. Kaga a nan shi ma style sheet ɗinmu ya zama dynamic. Duk pejin da aka buɗe ba shi da matsala, zai Zai yi amfani da shi. So yanzu mun riga mun gama da shi. So da haka za mu shiga cikin body ɗinmu. Kamar yadda muke karatu, muna da header. Muna da header wanda kun san semantic ɗin da muke amfani da shi na HTML ne. A cikin header ɗinmu za mu ce muna da H1. Misali, mu ce wannan "My Flask website", my Flask website. Sai mu zo mu ce muna da navigation a cikin header ɗinmu. A karatunmu da muka yi last, muna da a. Wannan a ɗin nan shine link ɗinmu. Link ɗinmu kenan. Sai mu faɗa mu ce to wannan link ɗin, href ɗin shi mu sa forward slash, forward slash. Me za mu samu a cikin shi? Sunan shi home. Home. Me wannan abin da muka yi? Kawai mun zo mun ce, maimakon mu ce href ɗinmu a duba cikin template za a ga wani file mai suna home.php, a sai muka ce mai forward slash, domin a route ɗinmu, in ba ku manta ba, a app ɗinmu mun zo mun ce mai muna da route mai suna forward slash. Sai muka ce wannan forward slash ɗin nan yana da home.html. Saboda haka ba mu da buƙatar sai mun je can gurin mun ƙara gaya mai what forward slash za mu gaya mai. Mun riga mun yi define ɗin shi a cikin wannan ɗinmu. Saboda haka mu koma cikin base ɗinmu, sake saving. Mun gama da shi. Za mu dawo mu ce mai muna buƙatan wani a, shi ma sai mu ce mai slash about. Ba sunan da muka bashi ba kenan? Sai mu ce sunan shi about. Wannan slash about ɗin nan shine irin slash ɗin nan da muka bashi a route ɗinmu kafin mu zo mu define ɗin shi. Wannan yana kawo maka sauƙi, yana nuna maka cewa kana yin komai dynamically. Saboda haka maimakon mu ce about.html, kawai sai ka ce about ɗin kawai, domin ka je ka yi defining ɗin shi a cikin route ɗinka. Sai mu zo na ƙasa mu ce contact. Kar ka manta, kar ka kuskuren rubutawa. Misali, za mu iya cewa contact us, za mu iya cewa about us, saboda kada wani ya ce mun sa abu iri ɗaya. Misali, mu ce mai homepage. Misali, homepage. Wannan su ne page ɗinmu. Sai mu kulle. To sai mu zo ƙasan nan gurin, sai mu zo main. In ba a manta ba, main shine yake ɗaukar mana da duk complete site ɗinmu. To yanzu a nan gurin sai mu zo mu zuba abin da muke so kowane peji a sa mai a cikin shi. Ya za mu yi? Za mu buɗe curly brace. Shi curly brace ɗaya ake buɗewa. Sai ka sa percentage guda biyu, percentage guda biyu, sai ka bashi suna. Sai ka ce sunanka kai ne block content. Kai ne block content. Saboda haka a cikin mu da mun ce block content, ga abin da muke so a zuba mana a block content. Sai mu zo mu ce muna da end block. Mu ƙara sawa. Muna da end block. Wannan shine. Sai mu dawo ƙasa mu ce muna buƙatan footer. Sai mu zo mu sa paragraph ɗin, mu ce at copy 2025 duniyar kwamfuta Flask class. To wannan shine mun zo mun yi creating ɗin template ɗinmu. Wannan shine asalin template ɗinmu da muka ƙirƙira. A cikin shi mun yi defining ɗin HTML ɗinmu, mun yi defining ɗin duka abubuwan da muke buƙata da CSS ɗinmu da duka abin da muke buƙata. A nan gurin mun zo mun yi shi.
Sai muka zo muka faɗi muna da route, muna da navigation ɗinmu, muna da navigation na home da about us da contact us. Sai muka zo muka ce to ga inda main content ɗin yake, inda ilimin yake, inda ilimin yake. Mu koma cikin home page ɗinmu, home. Kawai a cikin home ɗinmu babu wani abin da zamu, sai mu rubuta, mu saka wannan percentage ɗin nan. Idan muka sa percentage, sai mu zo mu ce extend base.html. Me wannan ilimin, me wannan dabarar, me wannan abun? Cewa duk abin da yake cikin base ɗinka na HTML ɗinka da kai defining da CSS ɗinka da komai da kai defining, a jefo maka su a cikin wannan shafin. Saboda haka yanzu idan kana da peji guda 1000, kenan kana da shafi guda ɗaya da ya zama shine asalin original shafinka, wanda in akwai kuskure shi kaɗai za ka je ka gyara, zai reflecting a shafinka guda 1000. Saɓanin na ɗazun da muka yi, kowane peji mun ba shi CSS ɗin shi, mun ba shi komai nashi. In mun yi kuskure sai mun bi kowane shafi mun yi gyara. So wannan mun zo mun ce mai ya extend. Wannan mun ce mai extend shine ka shigo mana. A PHP, in ba ku manta ba, muna sa include. Include, sai mu faɗi suna abu da muke son ya shigo mana da shigo. To shi ma a wannan flags ɗin kawai zaka sa extend ne maimakon include. Yare ne guda ɗaya. To next sai mu zo mu ƙara saka shi, mu ƙara sa wannan dollar ɗin, sai mu gaya mai ina ne, ba dollar ba, percentage. Sai mu zo mu ce mai to muna da block content. Ba abin da muka rubuta ba kenan, block content. Sai mu zo mu sa me ɗayan da muka saka, ba end content ba, end block ko? End block. End block shi ne kaɗai abin da kake buƙata. Saboda haka yanzu a nan gurin sai mu zo mu ce mai misali kaman mu ce h1 welcome to home page. Misali mu sa paragraph, sai mu ce misali this is the main page for our home page of this website. This website shine kawai abin da zaka rubuta a nan gurin. In ma kana da wani jagwalgwalo zaka rubuta tsakanin wannan ɗin nan, tsakanin wannan block content ɗin nan da end block ɗin nan zaka rubuta. Ka gama da shi. Mu kwashe wannan, mu kwashe saboda ba mu da cikakken lokaci. Mu zo about, mu pasting din shi, mu ce this is about page. About page. Misali, zo nan mu sa h2 about H2 nake so in sa fa, H2 about duniyar kwamfuta. Misali, sa paragraph, mu sa lorem lorem, mu yi saving ɗin shi. Mun gama da shi. Mu koma ɗaya shafinmu na contact us, shi ma mu pasting. Ce contact us.
This is our contact page. Shikenan, mun riga mun gama. Muna da base ɗinmu. Base ɗinmu shine asalin template ɗin da ya riƙe mana komai, ya riƙe mana komai. So da yanzu idan mun zo mun yi refreshing ɗin wannan page ɗin, mun yi refreshing ɗin wannan page ɗin, mun yi refreshing ɗin wannan page ɗin, kun ga gashi. Kun gane abin da ya faru kuwa? Gashi ya sa mana My Flex website. Idan muka shiga home, My Flex website, welcome to PHP, this is wayewa da sauransu, copyright duniyar kwamfuta da sauransu. Ka duba me ya rubuta mana. Ya gaya mana inda muke? Bai gaya mana ba saboda muna home page, home page. Amma idan muka ce za mu shiga about us, me yasa mana? Slash welcome to about page, kaza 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 sauransu. In ka taba wannan contact page, gashi contact us. Da Allah ba da hannu. Kaga duka information. Kuma inda za ka yi right clicking, in za ka yi right clicking ka shiga nan gurin, kaga zai baka komai da komai. Gashi page ɗinka na contact us da ka buɗe, gashi ya gaya maka abubuwan da ke ciki. Ka duba gani, ya ce maka kana da link ɗinka. Yanzu kaga ya ce maka title ɗinka, saboda ba mu riga mun rubuta title ɗin ba. Mun riga mun ce wannan page ɗin shine title kaza, wannan page yana da title kaza, wannan page yana da title kaza. Shi yasa da mun bashi kowanne title ɗin shi, zai ba mu yanda ya kamata. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka shi ma CSS ɗin kawai da mun zo mun buga shi. Misali mu ce body ɗinmu, body, mu zo mu ce font family, font family, mu zaɓa, zaɓi duk wanda za mu zaɓa. Misali mu zaɓi wannan. Mu zo mu ce muna son background color, mu ce muna son F4, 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 F4 shine background color ɗinmu. Margin ɗin shi 0, 0, padding shi ma 0. Mu gangaro, muna son header da footer ɗinmu. Header da footer ɗinmu muna son ya zama background color ɗinsu ya zama 33, that is gray color. Sai mu ce color, muna buƙatan white, duk text ɗin da ke cikin shi zama white. Muna buƙatan padding 10 da 20, 10 pixels da 20 pixels. Muna buƙatan text align. Muna son center. Sai mu zo mu ce muna son navigation, muna son nav, muna da shigo, muna da mai anko. Sai mu ce color a curly brace, sai mu ce color, muna buƙatan white, saboda in ba ku manta ba mun ce da header ɗinmu da footer ɗinmu su zama black ko background ɗin su zama black. Sai text decoration, text decoration mu ce mai none. Wannan underline ɗin da ya sa mana mun ce ya cire shi, ba mu buƙatan shi. Sai margin 0 da 10 pixels, margin 0 pixels, 0 da 10 pixels. Sai main ɗinmu, main abinda muke buƙata padding ɗin shi 20. Masha Allah. So da haka yanzu idan mun shiga cikin design ɗinmu, muka shiga home, me muka gani? A ba da hannu. Mun gani ko? So da haka mun yi template. So da haka yanzu idan muna son mu ƙara wani page, page muke son mu ƙara, ba ruwanmu da sauran page ba, ba ruwanmu da komai. Za mu shiga cikin base ɗinmu ne kawai. Base ɗinmu muna son mu ƙara wani link, base za mu shiga. Ba ga inda muka zo muka sa link ɗinmu ba, Mu zo nan mu ce muna son mu sa portfolio. Mu zo nan mu ce a slash, mu ce portfolio muka ce ko? Portfolio ya ake rubuta shi ma? P ne ko? An yi haka yake kuwa? Ya ake rubuta portfolio? Portfolio ko? To mun ce portfolio. Bari tun da wannan ya mun gaddama, ni ban yadda ba. Mu ce services, services. Dan sai mu zo mu ce our services, our services. To idan muka zo muka yi refresh din, muka zo muka click din wannan, da Allah mun samu our service ko mu samu ba? A kowane page za mu same shi, kowane page za ka same shi. Kaga kana da template ɗinka da kai, saboda haka in ma page 1000 ne, nan kawai za ka je ka gyara. To amma problem ɗin, idan muka zo mun yi clicking ɗin wannan, zai gaya mana cewa gaskiya babu wani route mai suna our services. Ya yi ƙarya? Bai yi ƙarya ba. Me yasa? Saboda a cikin wannan app ɗinmu domin PY ɗin nan ba mu da shi. Saboda haka za mu zo nan ƙasa, mu zo mu ce at mene, at app dot mene, route. Sai mu zo mu buɗe shi, sai mu ce mai wani suna muka sa mai? Sai mu sa shi a cikin wannan ko? Sai mu buɗe shi, sai mu ce mene? Services ko? Services. Sai mu zo mu defining ɗin shi, mu ce sunan shi mene? Services. Za ka iya canza mai kowane irin suna a definition ɗin nan, baka da problem. Sai mu zo mu ce services. Sai mu zo mu ce mene? Return. Me za mu ce mana return? Render template ko? Sai mu faɗa, mu ce mai muna da services render template. Ai shine baka da matsala. A nan ne muka yi kuskuren suna, a nan ne muka yi kuskuren suna templates, amma a cikin nan gurin daidai muka rubuta shi. Sai mu zo mu ce mai muna da services.html. Yana buƙatar ya ga wannan page ɗin. Yanzu idan muka zo muka yi clicking, muka yi refreshing, gashi. Me yasa? Saboda bai samu wannan page ba, templates ɗin ba a same shi ba. So haka yanzu idan mun zo wannan page ɗin namu na about, mu ce save as, save as, mu ce mai sunan shi services, services, mu saving ɗin shi. This is our service page. Services ko? Wani suna muka bashi a nan? Services ko? Nan ma muka ce services. Za ka yanzu idan muka refreshing din shi, da Allah ya zo ko bai zo ba? Welcome to the services page. This is our main page for our home page, waye waye da sauransu gashi. In ka taba wannan gashi, in ka taba wannan gashi, in ka taba wannan gashi, in ka taba wannan gashi. Wannan shine advantage in Flask web development. Da fatan Allah ya ba mu amfani mu ci gajiyar wannan karatu da sauransu. Wannan wasa farin girki kenan. Na kana girgida kai.